Allah ba, ba za a nemi ceton manzon Allah ba daga wajen wato. Daga wajen wato. Muhammad bin Abdul Wahhab shi wannan a cikin Kashfu Shubuhat ya faɗa cewa ba a neman ceto na annabi a gurin annabi. Ya faɗa, ya ce duk wanda ya wannan abun ya kafarta. Kuma ya ce duk mutumin da aka ce masa to ai Allah ya ba annabi ceto.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muke gani a rubuce cewa maganar Maɗatai ridda ce daga addinin musulunci. Wannan magana da Maɗatai ya faɗa ridda ce daga addinin musulunci. Wannan magana ta Maɗatai ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, kuma kafircewa addinin musulunci ne, kuma ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hukuncin wannan magana ta shi Maɗatai. Abinda Maɗatai yake ƙaryatawa, wai cewa wai ceto na Allah ne, ba a neman ceto daga wajen wani sai Allah. Allah kaɗai ake neman ceto a wajensa, ceto na Allah ne duka, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, yanda Alƙur'ani ya karantar da mu, qul lillahi shafa'atu jami'an, lahu mulku samawati wal ardi thumma ilaihi turja'un. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cewa ceto na Allah ne shi kaɗai, kuma a wajen Allah kaɗai ake neman ceto. Wai wannan maganar wai ita ce wai Maɗatai yake ƙaryatawa. Wai wannan maganar wai ita ce Maɗatai yake ƙaryatawa. Wai yana ƙaryata cewa wai daga wajen Allah kaɗai ake neman ceto. Wai bai yadda ba. Bai yadda ba, bai yadda cewa Allah kaɗai ake neman ceto a wajensa ba. To Maɗatai, wannan magana taka kafirci ne, ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, dan babu wanda ya karantar da al'umma Alƙur'ani, ya karantar da tauhidi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya yi fafutuka ya yi don ya nuna wa mutane cewa ga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma haramun ne a ɗauki wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala a juyar da shi ga wani Allah, ko da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama karan kansa. Idan ka kuskura ka ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka ba wa wani abun halitta ba Allah ba, to babu shakka ka yi ridda daga addinin musulunci, ka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiya. Ina fata muna fahimta, ‘yan uwa musulmi. Da haka za ku ji maganar Maɗatai, za ku yi mamaki, ‘yan uwa musulmi. Na san za ku yi mamaki sosai a ce ku ga mutum yana ganin ku ido da ido ya ce muku wai ba Allah kaɗai ake roƙa ceto ba. Wai ku ga wanda yake faɗa da cewa ceto na Allah ne shi kaɗai, wai bai yadda ba. Wai bai yadda ba, wai wannan mushiriki, wai wannan zindiki, wannan kirista, wannan arne, wai shi ne wai har yake da baki, wai zai yi magana ma game da addinin musulunci, har ma yayi wa wasu hukunci da cewa shi bai yarda da addinin nasu ba. Wai Maɗatai yana cikin wannan ƙazanta ta shirka da kafirci, yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa min dunillahi shufa'a. Sai Allah ta'ala ya ce, qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun.
Sai Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da waɗancan arna, waɗannan mushrikai da suka yi zamani da waɗancan mushrikai da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su zuwa ga tauhidi, suka yi tirjiya, suka ƙi miƙa wuya. Allah subhanahu wa ta'ala yake tattaunawa da su. Wai me ya hana ku ku karɓi wannan aƙida ta tauhidi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da ita? Sai suke cewa su abin da ya hana su su karɓi da'awar tauhidi, suna da aƙidar cewa akwai cikin ababen da suke bauta akwai wanda zai iya nema musu ceto wurin Allah. Akwai mai iya nema musu ceto wurin Allah. Don haka suna bautarsa ne domin ya nema musu ceto wurin Allah, don ya kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba da muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Maɗatai, ina so ka nutsu, zan maka karatun nan dalla dalla, daki daki. Idan Allah ya nufe ka da shiriya, to yau ita ce ranar da zaka fahimci addinin musulunci. Idan Allah ya nufe ka da shiriya, idan kana da rabo na fahimtar addinin musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to ina kyauta zaton yau ne Allah subhanahu wataala ya kaddara. Da haka Maɗatai, ka saurara ka ji yanda wannan karatu zai kasance daki daki. Waɗancan mushrikai na farko dai ba su ce wani Allah yana halitta ko yana azurtawa ko yana kashewa ko yana rayawa ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amma yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Ba su ce wani Allah yana halitta ko yana azurtawa ko yana kashewa ko yana rayawa ba. Sun yadda cewa ababen bautar da suke bauta koma bayan Allah ba sa halitta, ba sa azurtawa, ba sa kashewa, ba sa rayawa. Sun yadda da wannan, sun sallama, sun kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ayyukansa. Sai aka ce to me yasa kuke bautar wani Allah? Sai suka ce muna yi ne dan su nema mana ceto wurin Allah. Mun yadda ba sa halitta, ba sa azurtawa, amma za su nema mana ceto wurin Allah. To wannan gabar ta cewa suna bautar wani Allah dan ya nema musu ceto wurin Allah, ita ce Allah ya sake rusa musu. Allah ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani cewa babu wanda zai yi ceto wurin Allah, babu wanda zai yi ceto a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda Allah ya yi wa izini. Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Allah ta'ala ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Allah ta'ala ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah ta'ala ya ce da mala'iku da annabawa da salihai da mutane na gari da duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zai yi ceto, to ba zai yi ceton ba sai bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa izini. Ceton na Allah ne, ba a yin sa sai da izinin Allah, ba a neman ceto kuma sai daga wajen Allah shi kaɗai. Idan ka nemi ceto daga wajen wani Allah, ko da daga wajen manzon Allah ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan ka ceto bayan mutuwarsa, to ka yi shirka, ka sa ƙafa ka fita daga addinin musulunci, ka yi ridda daga addinin musulunci, Maɗatai. Allah ta'ala ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Allah ta'ala ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Sai Allah ya ce qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yahtadun qul lillahi shafa'atu jami'a. Ina wala yaqilun qul lillahi shafa'atu jami'a. Sai Allah ya ce qul, ka ce musu, lillahi, mulkin Allah ne shi kadai, ash-shafa'atu, ceto, jami'an, baki ɗayan ceto mulkin Allah ne, baki ɗayan ceto na Allah ne, a wurin Allah ake neman ceto. Wai wannan maganar, wai ita, wai akan wannan maganar wai 'yan Tijjaniya suke ja da mu.
Wai cewa wai ceto na Allah ne, a wurin Allah kaɗai ake neman ceto. Wai wannan wai shine topic ɗin wai da muke jayayya da 'yan Tijjani. Wai cewa wai ka ce ceto na Allah ne, bari mu kunna guji. Wai ka ce wai cewa ceto na Allah ne, daga wurin Allah kaɗai ake neman ceto, wai Maɗatai wai bai yadda ba. Wai Maɗatai wai bai yadda ba, wai bai yadda wai Allah kaɗai ake roƙon ceto ba, wai zaka iya roƙon wani Allah. Maɗatai, bari mu gaya maka, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, idan ka roƙe shi ceto bayan mutuwarsa koma bayan Allah, ka yi ridda daga addinin Musulunci, ka fita daga shiryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ka haɗu da manzan Allah ranar gobe kiyama, zai tsine ma albarka ne. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Ku ne manzo Allah zai ce suhuqan suhuqan, manzo Allah zai ce ayi can da ku, Allah wadaranku, domin kun canza. Wallahi ba kwa kan addinin Musulunci, kun koma Kiristanci da shirka da kafirci. Wai cewa wai ceto na Allah ne, wai shine wai abin da wai Maɗatai wai bai yadda ba. Wai 'yan ɗariƙa wai muna da wai tattaunawar mu da su, wai tattaunawar wai shine wai ceto Allah za a roƙa ko ba Allah za a roƙa ba? Da Allah bari ku ji, 'yan uwa.
Cewa ba za a yi nemi taimakon manzon Allah ba, ba za a nemi ceton manzon Allah ba daga wajen wato. Daga wajen wato. Muhammad bin Abdul Wahab shi wannan.
A Maɗatai, wannan maganar ba daga wajen Muhammad dan Abdul Wahab ta fito ba, ta fito daga Alƙur'ani ne. Maɗatai, wai a'a, ya kuke irin wannan ne? Ya kuke raina mutane wayo ne haka? Wai ba ku karanta Alƙur'anin ne? Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ina ba da ka fahimce ni. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ina ba da muna fahimta, Maɗatai. Allah ta'ala ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina. Allah ta'ala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Sai Allah ya ce wa ma lahum fihi ma min shirk wa ma lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Maɗatai, kaga ayar da ta rusa shirka, kaga ayar da ta fincike shirka daga jijiyoyinta. Aya ce wacce ta rusa duk wata hujja da mushriki zai iya dogara da ita yin shirka. Abu na farko, idan ka ga masu shirka, Maɗatai, suna shirka, to abu na farko su ce suna da wasu abubuwa waɗanda suke ganin kishiyoyi ne ga Allah a cikin mallakar duniya da mallakar sammai da ƙasai. Idan Allah yana da abokan tarayya wajen mallakar sama da ƙasa, to za a iya bautar su tare da Allah. Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi. Allah ya ce to ku kira waɗanda kuke kira ɗin mana koma bayan Allah. Kowa kuka kira koma bayan Allah, la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ard. Allah ta'ala ya ce kowa kuka kira koma bayan Allah, to babu abin da ya mallaka tare da Allah. Komai na Allah ne, komai mulkin Allah ne, komai halittar Allah ne. Ina fatan kuna fahimta ta, Maɗatai. Sai Allah ya ce wa malahum fihi, basu mallaka ba a keɓance, sannan kuma ba su yi wa Allah tarayya wajen mallakar wani abu a sammai ko a ƙasai ba. Sai Allah ya ce wa malahu minhum min zahir. Sana abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala bai da mataimaki cikin waɗannan mushrikai. Babu wanda yake taimakawa Allah subhanahu wa ta'ala cikin mallakar wani abu a sammai ko a ƙasai. Wa malahu minhum min zahir, ba su mallaka ba a keɓance, ba su yi wa Allah tarayya ba cikin mallaka, sannan kuma ba mataimaka ba ne ga Allah.
To me ya rage? Ba sai ceto ba? Sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Ba ceto ne ya rage ba? To sai Allah ya ce ceton kuma mulkin Allah ne, ba za a yi ceton ba sai Allah ya ba da izini. Hatta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ba zai iya ceton kowa ba ranar gobe kiyama sai Allah ya ba shi izini. Manzon sallama ba zai iya ceton ko mutum ɗaya ba ranar gobe kiyama sai bayan Allah ya ba shi izini. Ceton na Allah ne. Idan Allah ya ba shi izini, sannan ba zai iya ceton wani cikin mutane ba sai wanda Allah ya yadda a cece shi. Ka gane Maɗatai? Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto ranar gobe kiyama, amma ceton na Allah ne duka. Da izinin yin ceton, izinin ceton daga Allah zai fito, sannan sunan wanda za a ceta shi ma daga Allah zai fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya ceton kowa ba sai bayan Allah ya bashi izini. Sannan ba zai ceci wanda ya ga dama ba, za a ceci wanda Allah ya ga dama ne. Ka gane Maɗatai? Don haka ceto na Allah ne, shine Allah ya ce muku qul lillahi shafa'atu jami'a. Kun gane Maɗatai? Mushrikai, shine Allah yake koya muku tauhidi. Allah ya ce muku qul lillahi shafa'atu jami'an. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa mutane ceto mulkin Allah ne shi kadai. Ni Annabi Muhammadu ba ni da komai a cikin ceto, ban mallaka ba, ba da izini na ceton zai kasance ba, kuma ba ni zan yi sikirinin ɗin wanda za a ceta ba. Ni ma izinin Allah zan nema, idan Allah ya ban izini, sannan kuma ba wanda zan iya ceta sai wanda Allah ya yadda a ceta. Wai wannan aƙidar wai ita ce wai Maɗatai bai yadda da ita ba. Wai wannan aƙidar ce wai Maɗatai bai yadda da ita ba. Bari ku ji shubuhar da ya kawo.
Ceto na annabi a gurin annabi. Ya faɗa. Ya ce duk wanda ya wannan. Akwai wato Muhammad bin Abdul Wahab, shi wannan a cikin Kashfu Shubuhat ya faɗa cewa ba a neman ceto na annabi a gurin annabi.
Ya faɗa ya ce ba a neman ceto na annabi a wajen annabi. Ya yi gaskiya. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto, amma ba a wajensa ake neman ceton ba. Idan ka nemi ceto wajen manzon Allah, ka yi shirka, ka faɗa cikin abin da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya ceton ka ba. Ka faɗa cikin abin da idan ka aikata shi to shikenan kuma kai da ceto har abada. Idan ka nemi ceton daga wajen wani Allah, to shikenan ka faɗa cikin abin da zai haramta maka ceto har abada. Daga wajen Allah kaɗai ake neman ceto. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi gaskiya. Sannan maganar cikin Kashfush Shubuhat ne kawai ba, daga cikin Alƙur'ani ne. Alƙur'ani ne, Allah ne ya faɗa, Allah ne ya ce qul lillahi shafa'atu jami'an. Allah ta'ala shi ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqq. Allah ta'ala shi ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Allah ta'ala shi ya ce Allah ta'ala shi ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Allah ta'ala shi ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Allah ta'ala shi ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ta'ala shi ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiquna. Da haka wannan maganar ba maganar Muhammad ibn Abdul Wahhab bace. Maganar Allah ce, aƙida ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Ceto na Allah ne, daga wajen Allah kaɗai ake neman ceto. Duk wanda ya nemi ceto daga wajen wani Allah ya yi shirka. Ko daga wajen manzon Allah ka nemi ceton, ka yi shirka, ka fita daga addinin musulunci. Ka zama zindiki, arne, baƙin mushriki marar alaƙa da addinin musulunci. Idan ka roƙi manzon Allah ceto, ba Allah ka roƙa ceto ba, ka yi shirka, ka fita daga addini. Ka zama tsinanne la'antacce, ka zama murtaddi, ka fita daga addinin musulunci. Shubuharka kuma da ka kawo yanzu za mu baka amsa.
Shubuharka da ka kawo yanzu za mu baka amsa. Yanzu za mu baka amsa kan shubuharka. Bari ku ji abin da yake cewa.
Wato Muhammad Abdul Wahab shi wannan a cikin Kashfu Shubuhat ya faɗa cewa ba
Ba a Kashfu Shubuhat ba ne, an ce ma a Alqur'ani ne. Wala man azina lahu, mun gaya maka, mu je gaba.
A neman ceto na annabi a gurin annabi.
Eh mana.
Ya faɗa.
Ba a neman ceto na annabi a wurin annabi, a wurin Allah kadai ake neman ceto. Allah ya tsine wa mushrikai, fa la'natullahi alal mushrikina. Allah ya tsine wanda ya nemi ceto daga wajen wani Allah. Daga wajen Allah kadai ake neman ceto, Maɗatai.
Ya ce duk wanda yi wannan abun ya kafarta.
Eh.
Kuma ya ce duk mutum
Ba Muhammad ibn Abdul Wahhab ne ya ce ba, Allah ne ya faɗa. Duk wanda ya nemi ceto daga wajen wani Allah ya kafirta. Mu je.
Da aka ce masa, to ai Allah ya ba annabi ceto, babu shakka. Yace sai dai ka roki Allah ya saka a cikin ceton. Mu kuma muka tabbatar da cewa wannan shirme ne.
Kaji, wai bai yadda wai Allah za a roƙa ya sa mu a ceton manzon Allah ba. Kai Maɗatai, Allah ya tsine ma albarka. Allah ya tsine ma albarka. In kana da rabon shiriya kuma, Allah ya shirye ka. Ku duba ku ga wannan mushriki. Ku duba ga wannan mushriki. Wai abin da yake faɗa, wai a ce wai Allah za a roƙa ya sa mu a ceton manzon Allah, wai bai yadda ba. Wai Maɗatai, wai bai yadda Allah za a roƙa ba, wai ba cewa za mu ya Allah ka sa mu a ceton manzon Allah ba, wai Maɗatai bai yadda da wannan addu'ar ba. Wai a tsallake, ba Allah za a roƙa ba, manzon Allah za a roƙa. Fala'natullahi alal mushrikina, tsinuwar Allah ta tabbata ta dawwama akan mushrikai. Allah ya tsarkake duniya daga shirka da kafirci. Allah ya tsarkake duniya daga shirka da kafirci. Allah ya tsarkake duniya daga waɗannan mushrikai. Wai Maɗatai wai bai yadda, wai ƙiri-ƙiri wai ya dage, wai bai yadda a roƙi Allah ba. Kai, Allah ya tsine ma albarka.
Saboda me? Saboda hadisin da ya zo cikin Tirmidhi, a ciki kai tsaye Annabi sallallahu alaihi Anas dan Malik ya ce, ya Rasulullahi, ka cece ni. Kaga a nan wajen ai roƙa ga wajen manzon Allah. Annabi sai masa, inni fa'ilu, zan cece ka. Yace to ya zabi ran alkiyama? Yace ka neme ni a gurin tafi, ka neme ni a gurin wato a wajen au, ka neme ni a gurin sirati. Duk annabi ga masa yadda za.
To kun ji Maɗatai ya ce yana da dalili. Dalilinsa ya ce a cikin Tirmizi wani mutum ya zo, hadisin Anas ibn Malik, wani mutum ya zo ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, manzon Allah, ka cece ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, inni fa'ilun. Manzon Allah ya ce zan cece ka. To wai wannan wai shine wai dalilin da wai ba Allah za mu roƙa mu ce Allah ka sa mu a ceton manzon Allah ba. Wai manzon Allah za mu roƙa, ba za a roƙi Allah ba. Saboda wannan hadisin, wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah ka cece ni. Kai Maɗatai, ma abladak, fa subhanallazi tamasa ala qulubil mushrikin, fa subhanallazi tamasa ala qulubi a'da'ihi. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya toshe wa wato maƙiyansa basira. Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Duk maƙiyin Allah zaka ga Allah ya toshe masa basira, bai da fahimta, bai da basira ko kaɗan. Barin baka ba wai hadisin Tirmizi ba, ga hadisin Abi Hurairata cikin Bukhari da Muslim. Ranar gobe kiyama idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga kabarinsa, ya fito daga rayuwar barzakh, rayuwa ta barzakhu, aka tashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine na farko wanda Allah zai fara tashi daga kabari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana awwalu man yushaqqu lahu aw yushaqqu anhu al-qabr ko yushaqqu lahu al-qabr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ne na farkon wanda zan fara tashi daga kabari. Ina ba ta ka fahimce ni. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga kabari ya dawo rayuwa, aka tashi sauran mutane duka, mutane za su je su samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su nemi ceto a wajen manzon Allah. Shine irin ceton da mutumin da yake cikin Tirmizi din, hadisin da ka kawo din, shine irin ceton da shi wannan mutum ya zo a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, manzon Allah, ka cece ni, ko ina neman ceto a wurinka. Ina neman ceto a wurinka, ai ina neman kai mun addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mun, ko Allah subhanahu wataala ya ji kaina, ko Allah ya sa na aljanna.
Shine ma'anar ceto idan aka roƙi wani mutum wanda yake a raye. Yanzu ko ni ɗin nan kace ka zo ka same ni kace mun, "Malam, ka cece ni," ka addu'a, abin da baka fahimta ba Maɗatai. Ash-shafa'atu shine addu'a. Dan haka shi ash-shafi'u an kira shi ash-shafi'u, an kira ash-shafi'u, summiya ash-shafi'u shafi'an li'annahu damma su'alahu wa du'a'ahu ila du'a'il mashfu'i lahu fasayyarahu shif'an ba'da an kana witran, fasummiya shafi'an, ay shafa'a du'a al-mashfu'i lahu fasayyarahu shif'an ba'da an kana witra. Da haka abin da wannan hadisi ya nuna shine mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana raye ba bayan mutuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye ba bayan mutuwarsa ba. Mutum yana raye ka ce masa, "Malam, ka cece ni," wato malam kai mun addu'a ne kawai. Ka gane? Malam ka cece ni, wato malam kai mun addu'a. Ba wai ka bani garanti cewa ranar gobe kiyama zaka tsame ni daga azaba ka sa na aljanna ba. Wannan ba zai faru ba sai da izinin Allah. Wannan ba zai faru ba sai ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya ga dama. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Qul lillahi ash-shafa'atu jami'an, lahu mulku as-samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Ka gane Maɗatai? Ba kashfin shubuhat ba ne, ayoyin Alƙur'ani ne suka tabbatar cewa ceto daga Allah ne kaɗai, kuma Allah kaɗai ake roƙa ceto. Idan Maɗatai ya ce ina dalili da aka ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye ne za mu ce ya cece mu, amma bayan mutuwarsa kuma bai halatta mu roƙe shi ceto ba? Idan ya tambaye mu ya ce ina dalili, Maɗatai, gashi nan Ƙur'ani ne, ba karatun Ƙur'anin kuke ba, kuna cikin diwani, kuna cikin ƙasidu na shirka, na kafirci, na burema da sauran iskanci da kafirci da sauran shehunanku suka rubuta, shi kuke karantawa. Ba ku da lokacin karanta Alƙur'ani bare ku fahimta. Ina ba ta fahimce ni. Amma mu je cikin Suratul Nahli. Allah ta'ala ya ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sai Allah ya ce mai Maɗatai, zaka iya karasa wannan ayar? Na san ba karasa ta zaka iya yi ba, tunda kaga ba baiti ne cikin diwani ba, ba shirka ba ne, ba iskanci ba ne, ba ka san shi ba. Aya ce ta Alqur'ani, ba ka santa ba. Allah ta'ala ya ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sai Allah ya ce amwatun ghairu ahya. Sai Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Sai Allah ya ce ilahukum ilahun wahid. Kaji ayar da ta tabbatar da cewa kiran mamata koma bayan Allah shirka ne. Kiran mamata koma bayan Allah shirka ne, saɓanin ka kira wanda yake raye kuma yake tare da kai, yake jin abin da kake faɗa. Ka roƙe shi abin da zai iya, ka ce yayi maka addu'a. Shine fa ma'anar hadisin Tirmizi ɗin da ka kawo. Mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah kai mun addu'a. Wai Maɗatai wai bai yadda wai mu ce Allah ka sa mu a ceton manzon Allah ba. Wai ba za mu ce wai Allah ya sa mu a ceton manzon Allah ba. Wai ba Allah za a roƙa ba, wai lallai manzon Allah za a roƙa koma bayan Allah. Na rantse ma da girman Allah Maɗatai, wannan magana taka ridda ce daga addinin Musulunci kuma kafirci ne. Na rantse ma da girman Allah, ridda ce daga addinin Musulunci kuma kafirci ne. Kawai ɗan 'yan matsalar da na samu Maɗatai, ɗan sa'ad da kai 'yan kwanakin nan, shine wallahi mura ce take ɗan damuna, amma na ga alamun na fara warwarewa. Eh, na fara warwarewa. Zaka ga yanda al'amuran za su kasance. Za mu biyo ku. Wannan 'yar muƙaddima ne, ɗan gwadawa ne in ga na samu sauƙi ko ban samu sauƙi ba. Ba wai karatu ba ne. Eh, ɗan gwadawa ne in ga na samu sauƙi. Eh, kuma bisa ga dukkan alamu sauƙin ya fara samuwa.
Da haka za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Kuma akwai gagarumar daura ma da za mu gabatar a nan markazin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a Hotoro. Za mu sanar da ita kwanan nan.